Na kasance wulaƙantatta a wurin matatai, a wurin miji ne har mutanen gida. Ba komai nake ba, ba kowa nake ba, gabaki ɗaya rayuwata haka nan na kasance. An je asibiti an ka ce ba ni da wata damuwa wadda ta kai in aje damuwa gehe, kawai in fuskanci Allah, in ban ma komai Allah.
Babu wanda ya taɓa yi magana kenan?
Eh.
To tun kama tun lokacin da aka mai da ke gida, an taɓa ya taɓa kiran ki ga waya?
Eh. A'a.
Kuma bai zo ba kenan?
Bai zo ba.
Ya taɓa aiko maki da magani?
A'a. Kawai dai ya ganni ya ce yana sona haƙiƙanin gaskiya, ko da yaya sai ya aure ni. Kan mage shi ya binni ya ce haƙiƙa sai ya ko ta wace hanya sai ya aure ni.
Ba da ra'ayinki kenan ba, ba da son shi a zuciyarki ba kika aure shi?
Eh.
Kun kai shekara nawa yanzu tare da shi? To ta yaya kike shayar da shi ga ya baki da isassun lafiya?
Ba komai cikin nuna.
To ta yaya yaron yake samun abin da yake rayuwa tunda dole sai ya ci abinci?
Haka kawai, ba komai ciki.
Ta yaya, wace hanya ake bi domin ganin cewa yaron ya samu abin da ya ci?
To ni dai ban sani ba, saboda an yi da shiya ya sau madara, ya ce ba zai sayi ba.
Menene matsalar da take addaba ki ko take faruwa, ko kuma menene ya jefa ki a cikin wannan hali da kike ciki a yau?
Wannan hali da nake ciki, na kasance ba na jin daɗin rayuwata tun da ina tare da mijina. Haƙiƙanin gaskiya, tun da ina tare da shi ba wani jin daɗi da sai baƙin ciki da damuwa. Magana arziki ba za ta haɗa ni da shi ba. Sai dai komai na yi na faɗa ba zan matsa kusa da shi ba. Sannan duk baƙin ciki, duk abun da na yi sai ya ƙaryata ni, ya ce ƙarya nake yi. Na kasance wulaƙantatta a wurin matatai, a wurin miji ne har mutanen gida. Ba komai nake ba, ba kowa nake ba, gabaki ɗaya rayuwata haka nan na kasance.
Ga ki to kina fama da lalura ta rashin lafiya.
Eh.
An tai asibiti an tantance abin da ke damun ki ko ba a tai ba?
An je asibiti an ka ce ba ni da wata damuwa wadda ta kai in aje damuwa gehe, kawai in fuskanci Allah, in ban ma komai Allah.
Lokacin da kina tare da shi mijin naki baki da lafiya, ya taɓa yunƙurin kai ki asibiti ko aka diba lafiyar ki?
Bai kai ni asibiti ba. Ba a kai mutum asibiti saboda baƙar aƙida tasu ta gargajiya. Sai dai magani wani ya sai man, wani bai sai man, duk kuɗin da nika ajiyewa ba yadda za a yi su a zo.
Wato ga al'adar gidansu su kenan ba su kai mutum asibiti.
Eh.
Sai dai yaya kenan?
Har ita in an ce, in na ce ni fa ban yarda da matsala ba, sai ta ce to ita ina ruwanta.
Ita ai ba abun da ya dame ta.
Ita wace ce?
Ɗaya.
Ita ɗaya wace ce?
Ɗaya matar.
Ok, abokiyar zaman ki kenan.
Eh.
Wace ce uwar gida da ke da ita?
Ita.
Ok. To ya zama cewa idan baki da lafiya din, kina sanar da shi cewa baki da lafiya?
Ina gaya mai. In ce ba ni da lafiya.
Eh.
Eh.
To kuma bai taɓa cewa zai kai ki asibitin ba? Bai taɓa kai ki ba?
Eh.
Aƙidar gidansu kenan ba a zuwa asibiti sai dai a yi amfani da maganin gargajiya.
Eh.
To lokacin da duk waɗannan abubuwan suke faruwa, kin taɓa yunƙurin sanar da danginki abin da ke faruwa?
Ina gaya masu. In na ce a taimaka man, sai a ce to, wataran a ce na cika hitina, wataran kuma a taimaka man, kuma bayan nan kuma ya ga laihi ya ce me yasa an ka yi haka, ai sai a sanar da shi, kuma bayan na sanar da shi ya.
To yanzu ga an je asibiti da ke nan, yan uwanki sun kai ki asibiti kamar yadda kika ce.
Eh.
To menene aka ce na damunki?
Cewa an kai duk abun da ka damuna bai kai ga damuwa ba, in aje damuwa gehe, ni kuma na san ina tattare da damuwa saboda ba na jin daɗin rayuwa ta namiji ya walaƙanta ni.
Lokacin da kuka yi auren, auren soyayya ne aka yi da ke da shi koko auren haɗi ne koko wani irin nau'in aure ne aka yi?
A'a, kawai dai ya ganni ya ce yana sona haƙiƙanin gaskiya, ko da yaya sai ya aure ni. Kan mage shi ya binni ya ce haƙiƙa sai ya ko ta wace hanya sai ya aure ni.
Ba da ra'ayinki kenan ba, ba da son shi a zuciyarki ba kika aure shi?
Eh.
Kun kai shekara nawa yanzu tare da shi?
Mun kai shekara 3.
‘Ya'yanku nawa?
2.
Zuwa daga wannan lokacin da aka yi wannan furucin cewa ko ta halin kaka sai ya aure ki. Ba ke sanar da su magabatanki ba cewa ga furucin da yi?
Eh.
Me yasa baki sanar da su ba to?
Na gaya masu.
Kin sanar da su?
Eh.
Cewa ya ce sai ya aure ki ko ta halin kaka?
Eh.
To kuma su suka yadda suka aura miki shi bayan sun san cewa ga furucin da ya kuma ke kin faɗa musu?
Eh.
To ya kake kika yadda baki ɗauki wani mataki ba dangane da haka?
Ni dai ƙaddara ce kawai.
Wane gari ne aka ɗauke ki aka kai?
Kano.
Cikin jihar Kano?
Eh.
A Kano wace ƙaramar hukuma?
Ja'in.
Hmm?
Ja'in.
Ja'in.
Eh.
Wace unguwa ce?
Ja'in bakin labi.
Bakin layi?
Bakin labi.
Bakin lafi?
Eh.
Can aka kai ki a jihar Kano kenan.
Eh.
To lokacin da misali duk rayuwar da kike a jihar Kano, dangane da abokanan shi wanda kike auren da kuma su mutanen da kuke rayuwa tare da su, babu wanda ya taɓa yi miki magana ta taimako akan matsalar da kike ciki ko su tsawata mai akan wannan matsalar misali?
Eh. Eh. A'a.
Babu wanda ya taɓa yi magana kenan.
Eh.
To tun kama tun lokacin da aka mai da ke gida, an taɓa ya taɓa kiran ki ga waya?
Eh. A'a.
Kuma bai zo ba kenan?
Bai zo ba.
Ya taɓa aiko maki da magani?
A'a.
Okay. To yanzu me kike buƙata, me kike roƙo ga ita wannan hukuma?
Ni yanzu ina son da a ja man haƙƙina.
Yanzu to su yaran da ke hannunki suna ina?
Ɗaya na nan, ɗaya yana can.
Wanne ne a hannunki, wanne ne hannun shi?
Ahama a hannuna.
Babba ko ƙarami ne a hannun shi?
Eh?
Wanne ne babba ko ƙarami a hannunki?
Ƙarami.
Ƙaramin ne hannunki?
Eh.
Zai kai shekara nawa?
Shekara wata 3.
Wato ma'ana shayar da shi kike yi yanzu haka?
Eh.
To ta ya kike shayar da shi ga ya baki da isassan lafiya?
Ba komai cikin nuna.
To ta yaya yaron yake samun abin da yake rayuwa, tunda dole sai ya ci abinci?
Haka kawai, ba komai ciki.
Ta ya wace hanya ake bi domin ganin cewa yaron ya samu abin da ya ci?
To ni dai ban sani ba, saboda an yi da shiya ya sau madara, ya ce ba zai sayi ba.
To ku nan akwai masu sayan madara suna bashi?
Eh.
Ok. In na fahimce kenan ana sayan madara kenan.
Ana sayi.
Ok. Amma shi bai taɓa aikowa ba an ce sai ya ƙi sanya.
Ana siyan kunu.
Da kunu da madara ake ba yaron.
Eh.
Ɗan wata nawa?
3.
Wata 3.
Eh.
Saboda ƙarancin nonon da zai sha kenan.
Eh.
To yaron lafiya lau yake koko akwai matsala tattare da shi?
Ba ya da lafiya.
Baya da lafiya.
Eh.
To wa ke kula da haƙƙin maganin shi?
Ba kowa.
Sai wanda
Eh?
Na ce sai wa ke kula da lafiyar shi magani, wa ke sai mashi magani?
Ba wanda ka sai mai.
Ke ka sai mashi maganin?
Su ka sai mai yayi na.
Ok, dangin ki su ka sai mashi maganin.
Eh.
Da dai sha'anin duk kula da ke su suke kula da ke kenan.
Eh.
Ok. To yanzu ke kina da buƙatar cewa a ja miki haƙƙinki, a nemi lafiyar ki ne daga a nema miki lafiya ke alsasanta zaman ku, ko me kike buri yanzu ita wannan hukuma?
A'a, ko ɗaya.
Me kike buƙata yanzu?
Yanzu dai kawai a ja man haƙƙina.
To ba damuwa, Allah Ubangiji ya kyauta.
Amin.
Allah ya sauka.
Amin.
Da farko za mu so ka gabatar da sunanka.
Sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara sun kai sani da suna Ɗan Sulaiman Stajan yau, kuma ni ne coordinator Human Rights Defender Zamfara State, ma'ana shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasar reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara.
Gashi kun yi tattaki kun zo a wannan ƙauye domin ganin wannan matsala take faruwa ko take kasancewa a halin wannan lokaci dangane da ita wannan baiwar Allah. Ya matsalar take kuma ya kaga matsalar lokacin da ka zo?
Kusan abin da zan ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu sani cewa hannun Allah mun ka fito, kuma hannun Allah za mu koma. Kuma dukkan mu san cewa musulmi ne a jihar Zamfara, majority ko musulmi ne suke faɗa cikin wannan hali na tagayyara, ko musulmi na kallo. Ina kira ga ainihin gwamnatin jihar Zamfara, abun zan fara gare ta ne kan cokam kai tsaye, musamman ita da take da gurabu na tallafa mutane a jihar Zamfara, saboda wannan mata 'yar Zamfara ce, indigene ɗin Tsafe Local Government ne, Bungudu Local Government ne, amma ainihin asalin 'yar jihar Zamfara ce. Kusan tana da hakki a gwamnatance a jihar Zamfara. Musamman akwai gurbi da gwamnatin jihar Zamfara ta ware na zakka da waƙafi. Wannan zakka da waƙafi, muna kira ga ainihin gwamnan jihar Zamfara da ya sa jin tsoron Allah ga yanzu, ya sani akwai matsaloli cikin ma'aikata, tana buƙatar gyare-gyare. Kusan zakka da ake kaiwa da waƙafi don a taimaki bayan Allah, mafi yawancin mutane suna tagayyara, suna zuwa wurin ba su samu tallafin ba. So wanda mai daraja gwamna zai aje a wannan wuri, kasance mu na ƙungiya mai zama san halin da mutane suke sha idan sun kaje neman bukatu wurin daban-daban, muna kira gare shi ya sa jin tsoron Allah, ya zaɓi mutumin kirki, cintintaccen mutum wanda ya san darajar mutane, ba wanda zai cewa malam ne shi ba a baki amma a ciki baki kirin. So wanda ya san darajar mutane da 'yancin mutane, wanda zai ba mutane ɗauki da agaji na gaggawa. Wannan baiwar Allah, mu da ƙungiya mai zaman kanta, in aka kawo koke irin mu ma ta ma'aikata sai mun sha wahala har in mun samu, balle ita irin ta a ce ta wurin neman taimako ko wanda suka yi ta, ina ganin akwai yawo, kuma ƙarshe a sai da hali buƙatar bata biya ba. Kusan abun yana kai ga wasu ne waɗanda kamar ake da ra'ayi da su, ba zai kai da wanda ba da ra'ayi da su ba. Kana kayan Allah na kowa ne. Na biyu, ina kira ga ainihin mazaje su sa jin tsoron Allah, su sani Allah zai tambaye su kan abin da sun ka aikata zaman su na duniya, Allah ba zai basu ba. Allah kiwo ya ba su tun daga mata zuwa ɗiya, kuma sai Allah ya tambaye su da sun gudanar da al'amuran da Allah ya ba su kiwo. Akwai tausayi. Kuma insha Allahu za mu kira a Kano yanzu da na haita wannan wuri, zan kira, aina na kira shi mijin bai ɗauka ba. Akwai ofisosanmu na human rights suke a Kano, za mu kira mu ba su namban mijin, mu tabbatar da ganin mun nema mashi hakkinta gurgudun ikonmu. Sai dai ina jan hankali ga uwayen ɗaya, Yanzu wannan 'yar Rawaya ce, indigene ɗin Bungudu Local Government, kuma ainihin asalin 'yar Zamfara, amma sai an ka samu akasi. Ina jan hankalin uwaye don a canza, saboda gudun irin haka ta faru ga ta riga ta faru. Duk mutumin da ya ga ɗiyarka yana so, ko daga ina ganta, duk mutunci ne, duk kima ta yi, duk daraja ta yi, idan za a ɗaura mata aure, a dawo gidan uwayenta a ɗaura mata aure. Wannan mata an ɗaura mata aure a Kano, kaga aiki ya same mu. Da a ce a Zamfara an ka ɗaura mata aure, akwai wani abu da ake kira jurisdiction, hurumi. Kowane case akwai inda ya kamata a yi shi, inda an kai causing ɗin abu, inda an ka ɗaura aure ko inda aka zaman auren. Akwai hurumin ƙara inda an kai zaman aure, akwai hurumin ƙara inda an ka ɗaura shi. To nan da ɗaura auren da zaman auren duka an yi su ne a Kano, kaga akwai aiki. So amma duk da haka babu damuwa insha Allah, da yake mu ƙungiya ce mai zaman kanta, muna da hannu da yawa, hannunmu nisa gare ta gare nesa. Ƙungiya ce ta ƙasa wadda yake akwai reshe ƙananan hukumomi, akwai kuma reshe a ƙasashen jihohi daban-daban. Kuma ko da babu reshe a jihohi, muna da takwarori mu na aiki waɗanda mun san sun san mu. Insha Allah za mu fara lighting ɗin su, ba su number ta da kuma hotonta, a fara gabatar da aiki gwargwadon iko. Na biyu, ina kira ga masu kuɗin jihar Zamfara, wanda yake dukiya an ce ku ci ku cet. Duk dukiyar da ka tara kai amfani da kai sai ɗiyanka kawai, dukiyar bata amfane ka ba. So sun tara kuɗaɗe amma ba taimako. Sun tara kuɗaɗe, mahiyancin su ba jin tsoron Allah. Ina kira ga masu kuɗin jihar Zamfara, za ka ga mutum ya kwana da yunwa, ko shi ɗan abincin shi ya kwana da yunwa, wanda Allah bai ce haka. Wannan ciwo ya bayyana ƙarara, ita ba ta da hannu, ita mata haka. Ya kamata wani daga cikin Zamfara ya kawo mata ɗauki na gaggawa, amma wallahi wannan sai ka ga Zamfara duk ba wanda ya ce ƙala, amma za a ga da wata ƙasa ko wata jiha an kawo ma Zamfara ɗauki. Yadda ne mu taɓa hankalin mutanen Zamfara. Muna kallo za a shigo jihar mu a ita kawo ɗauki, mu ba mu yi koyi. Kana jihar ita ce jiha ta farko wadda mun fara ƙaddamar da shari'ar musulunci, wadda nan ne duk jihar da ta yi koyi za ta yi koyi gare mu, amma babu taimako cikakke, akwai shi amma ba cikakke ba. So muna kira ga mutanen jihar Zamfara, mu canza, mu canza, mu canza, mu canza halaye. Duka ayyukan da muka ta yi, taimakon da ke shigo, wallahi yana shigo mun daga wasu jihohi ne. Mutum guda ne, Alhaji Anas Kaura, wanda yake former SA mai ba gwamna shawara a hukumar tattalin, a hukumar tsarin birane a jihar Zamfara, shi ɗaya ne ya taɓa ba mu tallafi don mu taimaki wasu bayan Allah. Amma duk abun da muke yi Zamfara, ban san mutum guda da ya zo kamun ɗauki ba ya ce a taimaki wani. Don me? Ba kuɗin abba su da shi ba, ba halin abba su da shi ba, ba abun abba su tara ba, ban san abin da a tunanin su ba. Kuma abun ga suna ji suna gani, ba cewa mun kai a ba mu ba, ka zo mu kai ka inda abun ya faru. So bisa ga wannan, ina a yi ma mutanen jihar Zamfara albishir da na ƙasa da na duniya baki ɗai, insha Allah za mu bi mu nema ma wannan mata hakkokanta, ko mun san Allah ba zai ban mu da dubara mu, zai riƙa muna, saboda ya ce la in shakartum la azidannakum, da kun gode min zan ƙaro muku, idan kun kafirce to azaba ta mai tsanani ce a wurin ku. Muna gode ma Allah bisa ga hikima da fasaha da mutanen da Allah ya hore mana ba da rana. Shi Allah kullum yana duba muna. Allah ya ce mu sa jin tsoron Allah ga da dumu a kasance, ittaqillaha haysa ma kuntum wa man tawakkala ila Allah fa huwa hasbu. Ku ji tsoron Allah duk da kuma kasance, dukkan mutumin da ya dogara ga Allah kuma Allah ya isan mai. Kuma ina kira ga mutanen Rawaya da mutanen garin Gusau da mutanen jihar Zamfara ga baki ɗai, duka mai neman mu yana iya samu a Kambar Plaza kusa da Government House, wani wuri da ake ce ma Yar Dole, gaban Jari Bola, kusa ga asibitin Farida. Kuma number wayar da ake neman mu ita ce 081 32494755. A jihar Zamfara muke zaune, babu dare, babu rana, babu Asabar, babu Lahadi, muna jiran ƙorafe-ƙorafen mutane, kuma Allah na tare da mu da izinin Allah.